Akwai Hajatuna Ilal Ikhlas, kamar darasi guda tara. Akwai littafin 20 Tariqa Lirriya, shi ma darasi kusan 10. Akwai karatun Hisnul Muslim gaba ɗaya a ciki. Akwai littafin 70 Mas'ala fi Siyam, matsaloli 70 da suka shafi azumi. Akwai littafin Siyamu Ramadan. Akwai kuma lekcoci muhadarat guda 100. Akwai hudubobin Juma'a guda 30. Akwai kuma munazara ilmiya. Duka wannan suna cikin memory card guda ɗaya, ana iya samun sa a nan waje. Wannan kuma wasu tsofin darussa ne su ma wanda na gabatar shekaru da dama. Akan akalla akwai CD ɗaya a nan da darussa sun kai kaman guda 60 da yan kai. Akwai kalubalen ma'auratan zamani, akwai darasa a don gari, akwai taskar hukunce-hukuncen da suka shafi mata, akwai Zuciyar Mumini, akwai hanyoyi 35 na gyaran zuciya, akwai Mabuɗin Aljanna, akwai Tattali don Ranar Kiyama, akwai hudubobin Juma'a guda tara, akwai kuma ƙarin hudubobi guda tara. Wannan su ana iya samun su a waya, ana iya samun su akan nomba 080 60 30 2275. Wanda ke bukatansa zai iya samun akan waya ko kuma a same shi a nan waje a masallacin Annur. Allah Subhanahu wataala ya amfanar da mu da darussa gaba ɗaya. Gabanin akwai tambayoyinku wanda za mu amsa waɗanda suka sawwaka tare da ni da ku a wannan wuri insha Allahu ta'ala. Za kuma a ci gaba da amsa sauran a duk lokacin da aka samu dama. In kika rubuta tambaya, bayan kwana 3 in har ba amsa ba, ki yi ƙoƙari ki ƙara maimaitawa. Wani lokaci tambayoyi sukan yi yawa, ba zai yi kowace ta shiga hannuna ba, amma nakan yi iya ƙoƙari matuƙar tambaya mai ma'ana ce, in dai har ta faɗo hannu, ƙoƙari na gana amsa ta. Amma idan ya zama hakan bai yi ba, to ana iya maimaitawa matuƙar tambayar mai muhimmanci ne. Yar uwarki ta yi tambaya da kika san tana da muhimmanci, an amsa, to ba sai an ƙara maimaitawa ba, don wasu tambayoyi din ana samun repetition da yawa matuƙa da gaske. Baya ga wannan, in za a yi tambaya din a takaita rubutun. Wasu sukan yi rubutun da yawa, kana yawan karantawa amma sai baka wahala. Wannan an fi samu ɓangaren maza, mutum ya kama ya shafi 3, shafi 4, shafi 7. To ai wannan a Ramadana aiki ne zama a karanta shi. So tambaya layi biyar, shida, bakwai in ta yawa ya fi ba da ma'ana, sai ka karanta ka fahimta kuma ka ga ka amsa cikin sauƙi. Allah Ta'ala ya taimake mu. Kuma ya yi rubutu din a kyautata rubutun yadda zai karantu. Duk da dai a ɓangaren ku gaskiya ban ga rubutun da bai karantuwa ba. A ɓangaren maza ne wani rubutun baya karantuwa. Ina ga rubutun ya fi ƙarfin boko na ne, na gagara gane wasu. Lalle kuwa. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam, ina son ka yi nasiha ga mata dress code, especially matan aure. Sannan kuma malam ya daɗa jan kunnen mata wajen yin makeup, wato kwalliya kenan ko. Sai ka ga mace musulma ta san babu kyau aske gira, amma don wai kwalliya ta yi kyau sosai sai ka ga ana askewa, da kuma faɗakar da mu muhimmancin saka hijabi a musulunci. Na gode." Wannan ba tambaya ba ce ai. Ina ga kowace musulma yanzu ba ta da kokonto, ta san wajibcin hijabi. A cikin Suratul Ahzab aya ta 59, Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa iyaye mata sanya hijabi. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka ƴaƴanka da sauran matan muminai, bi ma'ana ya umurce su da sanya hijabi na shari'a wanda zai je har ƙasa. A ka'idan shari'a, hijabi ana so ya zama da wasu siffofi daban haka. Na farko, ya zama yadin yana da kauri da aka yi hijabi da shi, ba wanda ke transparent ba. Na biyu kuma, ya zama yana da yalwa idan za a ɗinka shi, kada a yi shi yamma. Na uku, idan za a yi shi, ya zama hijabi ɗin launi ɗin ba launi ne mai jan hankali da yawa ba. Ya zama launin hijabi ba launi da ke calling attention dole a yi zuwa wannan wuri ba ne. Waɗannan na daga cikin kaɗan cikin hijabi wanda mata ba su kiyayewa. Ya zama yana da tsawo da gaske a yadin da za hijabi shi, ba kawai shi ya ɗan gaji ka saka riga ba. Ya zama bi ne wanda yake yalwatacce kaiwa har ƙasa. Ya zama kuma babu attashabbu bil kuffar a kayan hijabi, kada ya zama a ɗinkin da ke koyi da waɗanda suke ba musulmai ba. Idan muka duba littafin Hijabul Mar'atul Muslima da kuma Jilbabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah, yayi bayani mai tsawo akan wajibcin sanya hijabi. Wajibi ne iyaye mata ya zama mun kyautata dressing ɗinmu, kuma dukkan abin da Allah ya haramta na canja halitta mu yi avoiding ɗinsa, saboda wanda ke canja halitta Allah ya tsine musu. La udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
A tsinuwa na tabbata ga waɗanda suke canja halitta. Dukkan abin da ya shafi na zuwa mu tilasta sai an mana wushirya ko kuma wani aske gashin gira ko abin da ya kama da wannan, mu yi avoiding. Mu musulmai ne, ya dace mu rayu ne yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umurce mu da yin rayuwa. Ya ba mu Ƙur'anin nan don mu yi aiki da shi ne. Kamar yadda Bature yakan yi mota a hankalci a duniya, ko ya yi fridge ko abin da ya kama da wannan, ya sanya manual yadda za a yi operating, wanda ba mu garajen ma wani lokacin hada abubuwa na electronics sai mun karanta manual. To Allah Subhanahu Wataala shi ya halicce mu, ya ba mu Qur'ani don ya yi guiding din mu. A kenan kwaikwayon halittan da Allah ya mana da littafin da ya ba mu ne Bature yake yin manual ya ba mu mu karanta. So da haka mu musulmai sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Allah ya ba ku ikon kyautata kayan da ake sanyawa, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan ta ce, "Malam, menene ruling na sallar mace idan feet ɗinta sun fito, wato dunduniya kenan, ko kafarta gaba ɗaya kenan, duk yana iya shiga? Da gaske ne idan suna fitowa ko da kaɗan ne ba ta da sallah?" E, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan matar da ta yi sallah ainihin kafafun da suka fito waje, shin sallar tana nan ko ba ta nan? Wani ɓangare na malamai suka ce babu sallar, wani ɓangare suka ce e, sallar ta yi. A ala ayi halin, da wanda suke ga babu sallah da wanda suke ga akwai sallah, dukkaninsu sun yi tarayya akan cewa matar da ke sallah ta rufe kafafunta gaba ɗaya, yin sallah na kamala da ya dace da shari'a. Sun dogara da hadisai guda biyu. Na farko akwai hadisin Abu Dawud rahimahullah da maza ke cewa almar'a aura. Nabi bai Ummu Salma radiyallahu anha, iyali a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, akan mace za ta yi sallah, cewa ina sallah ne da doguwar riga da kuma mayafi. Sai ta ce la ba'asa idza kana yughatti qadamaiha, wato babu laifi idan har wannan dressing din yana rufe kafafuwanki gaba ɗaya su rufu. Bi ma'ana kenan ya halatta a yi sallah da doguwar riga da mayafi, amma da sharaɗi ya zama ya rufe kafa din. To wasu malamai sun ɗauki wannan akan al-afdal ne, is better ne, wasu kuma suka ɗauka wajibi ne. So ala ayi halin iya da muhimmanci da idan za a yi sallah, ko da zani a sauke ya je kasa, idan hijabin ba zai je ba, ya zama ya rufe kafa din. Amma akwai malaman da sallah din ta yi, amma lalle rufe kafa kuma wannan shi ya fi falala kuma shi ya fi dacewa. Amma ya halatta mace ta yi sallah idan a ɗakinta ne, babu maza da suke ba muharramai ba a wuri, ta buɗe fiskanta, ta buɗe hannunta. Wannan shari'a bata wajabta rufe fiska da hannu a lokacin sallah ba. Amma idan wurin kuma akwai mazan da ba nata ba, to ko a wannan wuraren ne ya dace ta rufe su, shi ya fi dacewa. Allah Subhanahu wa ta'ala dace. Sannan ta ce, "Malam, ya halatta mace ta ja ‘yan uwanta mata jam'i a sallah? Idan haka ne, yaya ake yi?" Eh, a magana mafi inganci ya halatta mace ta ja ‘yan uwanta a sallah, musamman a sallah ta nafila. Wannan babu saɓani a wajen mafiya yawan malamai, shine mace na iya yi wa mata ‘yan uwanta yin sallah. Da an samu mace a zamanin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, tana yi wa ainihin mata sallah, wanda Manzon Allah amaraha anta umma ahla dariha, Allah ya umarce ta ta yi wa gidanta sallah. Ya halatta. Na Aisha radiyallahu anha ta taɓa yi mata sallah. Duka wannan ya tabbata asar a cikin littafin Imam al-Baihaqi rahimahullah. Idan za a yi sallah din ko ba ta cewa gaba, jeruwa suke da juna. A ka'ida mace ba za ta ce ta wuce gaba kamar maza ba, tana ana jeruwa da ita ne. So da hakan zaki yi uwarki sallah, sai ta dawo ta hannun hagu, ainihin ɓangaren hannun daman ki ta tsaya, ke kina ɓangaren hannun hagunta, a kina damanta tana hagunki. Ana wanda zai sallah din shi yake sa wanda san samu a ɓangaren dama. Bi ma'ana kenan kina ta arewa idan a wannan ɓangare na ƙasa kike, tana ta ɓangaren kudu a lokacin da za a yi sallah. So ya ta mace ta yi wa ƴan uwanta sallah. A malam, amun addu'a Allah ya kawo mijina canjin aiki na gari kafin sallah. Yasa kuke sawa Allah iyaka ne, wato sai kafin sallah, yar uwa? To muna roƙon Allah ya kawo mijinki canjin aiki insha Allah ta'ala kan gobe ko a wurin Allah ai mai sauƙi ne. To Allah ya kawo mar kafin sallah din. Ina gabata da natsuwa da irin aikin da yake ne, sai ya tashi ta neman aikin yana addu'a, ba ya sake jikinsa ba kuma ya ce Allah ya kawo. Allah ba zai turo mala'ika da appointment letter. Dole sai applying, an yi struggling, al-akhdhu bil asbab. Idan aka yi ƙoƙari aka yi addu'a, sai Allah ya sa ya dace. Muna roƙon Allah ya kawo masa canjin aiki mai alkhairi. Wannan mata yayi matuƙa gaske akan matsala take ciki da mita. Ya kasance ya aure ta ne ya ɓoye mata halayensa. Bayan aure sannan na san manemin mata ne, yana shan giya. Sannan malam, abin da ya fi ko daga mun hankali shine wasa da addini, baya son yin sallah da duk wani nau'i na yi wa Allah. Kuma ya ɗaura sai na masa biyayya. Gashi da yawan baya, gashi da yawo, baya kwana a gida.
Gashi baya son aihuwa. Malam, na yi iya ƙoƙarin wajen ganin na faɗakar da shi, amma yaƙi, don shi mutum ne mai girman kai da kuma saurin fushi, har ta kai ya fara duka na. Malam, na sanarwa waliyanmu, amma dukkansu sun nuna min ai kowa haƙuri yake yi, har ta kai suna wai tun da akwai ci da sha, ai babu ruwana da yawo da kuma wasa da sallah. To lallai al'amarin kin fi su gaskiya, don ta ce ita hankalinta yana tashi, ba zan ta takardar duka ba. A ƙa'ida idan miji yana wasa da sallah, baya bauta Allah subhanahu wataala, nasiha ake masa. In kin yi nasiha bai gyara ba, ki kai ƙara zuwa ga waliyansa, zuwa ga waliyan su kuma su samu wakilansa. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Idan aka masa nasiha, aka yi bai gyara ba, gaskiya ta Allah haƙura da auren shi, saboda ba zai miji ki ce na farko mazinaci ba ne, na biyu yana shan giya, uku yana baya sallah, yana wasa da ita, na huɗu baya kwana a gida, a waje ma yake kwana. To ai ban ga wani irin zaman aure za a wannan hali ba. Ba matsala fa ce ƙwaya ɗaya ba, matsaloli ne da yawa. Akwai wanda ya shafi haƙƙin Allah, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, akwai wanda ya shafi haƙƙin ki. Malamai da dama na sunna sun amince akan wasa da sallah kadai, idan miji baya an yi an yi ya gyara bai gyara ba, akan wannan ma ana iya auren, ana iya ban aure akan sallah kadai. To ya kuma ga shan giya, ya kuma ga zinace zinace? Waɗannan dukkan kowace musifa ɗaya tana iya kai a iya haƙura da dan wani. Wa mai hayyaji Allahu makharajan, duk wanda ya haƙura da aure don tsoron an yi wa biyayya, Allah ya shi mafi. Malam, menene bayani akan sallar mace ta magariba da isha da fajir? A bayyane tabbata wai in ba a yi karatun raka'o'i biyu a bayyane ba sai an yi kabli? Eh, gaskiyar magana babu bambanci tsakanin sallar namiji da mace. Wanda ita ce magana mafi inganci, ba bambanci. Annabi a cikin hadisi ɗaya ne ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga. A wannan umarni bambance mai bambance mata, duk da mata ya hada. Kuma babu wani ka samu da ya ce wa mace ɓoye karatun sallah. Kawai da yake tabbata idan akwai namijin da ba muharrami ba kusa zai iya ji, kawai sai ta iya yadda kunnanta zai ji, ba sai wani ya ji. Amma karatun sallah, gaskiya manzon Allah bai bambance iyaye mata da iyaye maza ba, duka umarni ya musu, koyi sallah yadda kuka ga nake yin sallah, sallu kama muni usalli, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, riwayar Malik bin al-Huwairith radiyallahu anhu. Don haka magana mafi inganci, mace za ta yi sallah, sallar magariba raka'a biyun farko tana bayyanawa, bayyanawan shine ta jiyar da iyakunnanta ya wutar. Sallan isha raka'a biyu za a bayyana na ko kenan, sai sallah raka'o'i biyu ana bayyana su. Wannan shine abin da ce da su. Akwai magabata a cikin masaba ta Malikiya da sauran masabobi, Allah ya gafarta musu ya ji kansu, da ababin ijtihadi da hadisi ga su gani ba sai suka ce mace ta ɓoye sallah. Hadisi ne bai bayyana gare su ba, inda ya bayyana ba za su yi manzon Allah hadisin sa su juya mar baya su ijtihadi ba. So da haka rashin ganin hadisin ya kai su zuwa ga yin wannan fatawa. Don haka iyaye mata, magana mafi inganci, suna bayyana sallah ne, kuma mace na yin qabdu a sallah. In za ta yi sallah tana ɗora hannun dama a ta yi sallah. Wannan shine abun da ya fi dacewa da sunna, don hadisin da ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah bai ce banda mata ba, dukka maza da mata ya ba wannan umarnin. So da wajen koyi da sallah, maza da mata suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ya sallah haka ake buƙata maza da mata su yi sallah. Allah ya ba mu ikon koyi da shi a cikin sallar mu. Allah subhanahu wataala ya sa mu wanye lafiya. Wannan ko malam ya ɗauki to shi ina ga hakura saboda kar mu cinye lokacin a tambayoyi ko. Za mu tashi yau a daidai kan aya ta 11 insha Allah ta'ala a cikin Suratun Nur, surar haske. Allah ya ba mu haske duniya da lahira. Dai kuma ta 11 amma bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Innal ladhi waɗanda ja'u suka zo bil ifki babbar ƙarya minkum jama'a ne daga cikinku, la tahsabu kada ku zaton sharran lakum wannan ƙaryan sharri ne gare ku, khairul lakum sai dai alheri ne gare ku.
Kullum min kowane mutum ɗaya daga cikinsu maktana ithmi, iya da zunubin da ya ɗauka wa kansa, za a mar hisabi da shi. Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya binci mafi girman al'amari suna ya lahu, yana da azabun, azaba, azim, wanda take mai girma daga azaba mai girma. Dalilin saukan wannan aya shine akan kissa na Nana Aisha radiyallahu anha, ya ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, iyali ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ya faru kuma shine kazafi da ƙarya da zuƙi ta matan cewa, wal iyadu billah, cewa ta yi zina, wal iyadu billah, wanda wannan bil haƙiƙa ce mai girma a jefa kazafi da ƙarya da ɓatanci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har a zargi iyalinsa, ba kuma ƙara laifi ba a zargi iyalinsa da yin zina, wanda gidansa shi yafi kowane gida dacewa da Allah ya kare gidan daga zina, kuma iyalansa sun fi kowane iyalai tsarki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya faru a lokacin, kissan na da ɗan tsawo, amma bari in baku ita da fahimta. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa mun fita tare da manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, a wani fita ganin bayan an saukar da ayar hijab, wato ba nuzuli ayatul hijab, bayan an saukar mata da ayar hijabi, an wajabta musu rufe inganci. An saukar da ayar hijabi a shekara ta hijira, bayan hijira, bayan yayi hijira da shekara 6 aka saukar da wannan a gare ta ayatul hijab. A lokacin sai malamai suka ce, to wane ya fita ba nuzuli ayatul hijab? Sai suka sa sunan Ghazwatu Banil Mustaliq. Suka fahimci cewa wannan fita da na Aisha a cikin yaƙin Banil Mustaliq ne. To me ke faruwa a lokacin da suka fita da idan za ta yaƙi mata ci akwai wani abin da ake kaman ɗaki, haudaj sunansa larabci, sai a yi shi kaman ɗaki haka, sai akan yi shi da katako da yana da nauka, ɗora shi akan doki ko akan raƙumi ko akan abin da ya, sai a sa mace a ciki, sai a tafi yaƙi da ita. Musamman mata da daraja irin gidan fiyayyen halitta haka ake musu. To Nana Aisha radiyallahu cikin irin ka sa ka ɗora ta akan dabba ana tafiya, saboda wannan wani ɓangare ne na bawa mata protection kuma da kula da lafiyarsu, da kuma ɓangare ne na mutunta su. Da aka jan yaƙi, bayan an kammala yaƙi za a dawo. To tana cikin wannan abin sai ta je, a lokacin sahabbai akwai ƙarancin banɗaki, babu wadata na arziki, yanzu kuma jeji ne. Sai ta biyan buƙata na tsuno, sai ta shiga jeji ta tsuguna. Bayan ta kammala sai ta dawo. Da ta dawo ta sai kuma ta duba sarƙarta, wato ake kaman sarƙa wanda ake iya sawa set haka irin na sarƙa da warware da sauransu, sai ya tsinke. Sai ta fahimci cewa ya tsinke ne a inda ta tsuguna a jeji. Ruwa sai ta koma, kuma asali ba nata ba ne, na yar uwarta ne Asma kanta ne. To sai ta koma jeji ɗauko, su kuma warke wurin kan sun ɗauko, kawai sai aka ɗaga abin, sai aka ɗora a dabba, sai aka aikin da ke a ɗora, kuma ba mutum da yake ɗora shi ba. Malamai suka ce in yake ɗorawa zai iya gane cewa babu ciki. Abin da mutane su ba cika gane nauyin abu ba idan mutane da yawa sun taru, amma mutum ɗaya shi yake auna comparing jiya da yau. Amma duk abin da ya zama mutane 10 ko abin da ya ba na nauyi, so da kowa ya daga ya wani ɓangare na nauyi. To sai zama wannan ɓangare sun daga, wannan sun daga. To tunda mutane ne da yawa sun gagara gane ce a mutum ko abin shi kansa iya da nauyi iya gwargwado nasa. Kuma a lokacin Aisha Allah ya ƙara rage, a lokacin mukan ci abinci ɗan kaɗan ne, in ji ta. So da haka tace ba ni da nauyi a wannan kwana, abinci kaɗan muke, wato kenan suna slimming kenan. Amma ba irin naku ne yau na jin daɗi yawa ba. Mata cin rayuwa ne a lokacin, abincin ma ba a samun sa. Yau ne yawanci ake slimming na wata an ƙoshi har a kai ba ba. To su a lokacin abinci shi Annabi tsira da abinci sabbata a gare shi a yinsa tun a rayuwa taba kwana 3 a jere ana ƙoshi ba, a wata rima kwana 2. Ana Aisha da han Bukhari kan ce ma shabi'a alu yawmaini mutatabi'ain hatta idza, tace ba su taba ƙoshi na 48 hours a jere ba a gidan manzon. Ce tun ba zuwa kwana 2 ya kare ana ƙoshi, akwai abinci da yalwa. Tace har ma zuwa Allah ba mu taba samun kwana 2 a manne da juna da muka ƙoshi ba, sai dai wani lokaci a ci, wani lokaci a cin abinci yawanci bil ghadati wal ashi ne, usually breakfast ne kawai sai dinner. Dan yi breakfast zuwa ƙarfe misali a ce 11 sai a ci, sai kuma dinner a dare. Mu ne yanzu wani lokaci a ci uku sau wata ran ma sau biyar. To me ke fa sai aka dora a kai, ita kuma ta shiga jeji, sai abin din ta same shi, kuma ya dame ta ta nemo don ba nata ba ne, abu ne ta karɓa ɗani yar uwarta. So sai ta ɗauko, tana zuwa sai ta ga an tafi, kawai sai ta fada wurin ta kwanta. Saboda yanayi na halitta na mata, wani lokaci akwai yanayi na rauni, kuma ga gajiya. Don ta yau ko jirgi ai akwai gajiya. Mata a zauna a daina yawan zazzagawa, a daina yau kowa ya to ko tafiya aka yi a jirgi ai ana gajiya.
To bare irin wacce ya dora cikin wani ɗaki a dabba kuma a cikin sahara, zafin rana kuma ba akwai gajiya ta ita. Tana dawowa wurin ta ga babu kowa, kawai sai ta faɗi. Tana cikin halin damuwa kuma sai bacci ɗauke ta a tsorace. Tana kwance, to sai ya zama akwai ɗaya daga cikin sahabbai wanda na farko mutum ne jami iya, na biyu kuma yana da ɗabi'ar duk inda aka yaƙi aka kammala sai ya kwanta ya yi bacci, bai tahowa da wuri. Idan ya huta iyakan hutawa sai ya taho. Kuma wanda ya zama wani jasus, ya zama kamar mai zama ai wani intelligence officer na musulmai, kamar wani intelligence officer na musulmai. In ya ga abokanan gaba suna biyowa baya sai ya gaggawa, sai ya sahabbai a gaba, gashi nan ana biyo ku a baya don shirya. Sunansa Safwan bin Mu'attil. Safwan bin Mu'attil sunansa, radiyallahu anhu. Sahabi ne, ya fito a jejin bayan an yi kawai sai hayin abu maye ba. Ashe Nana Aisha ce, sai ta ya duba ko wani abu ne aka manta ko abin da ya kama da wannan. Yana zuwa sa na Aisha radiyallahu anha ta buɗe iska a kwance ta rufe ido. Yana ganinta sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke zuwa gare shi za mu koma, don ya shaida Nana Aisha gaban ya ce na san fiskar ta sauka ayar hijabi. Ashe kenan bayan an saukar ya ce baya ganin fiskar ta. Tana jin ya inna lillahi sai ta rufe fiskar kuma. A lokacin yana tare da dabbarsa, sai zo da dabba da raƙuma kenan, sai dawo ta, sai ya kwantar da ita gaba ga Nana Aisha. Bai ce mata Nana, bai ce kuma ki hau ba, ita ko ba Safwan daga ina kai, kowa daga cikin su ta kawarsa ta ishe shi, ko magana da ita bai yi ba. Kawai sanda ya kaddara kwatankwacin mutum ya hau, sai kama dabbar sai riƙe ja, sai da ta garin Madina. Me ke faruwa? Ai Madina kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam buɗe ba a gana na Aisha ba, hankali ya tashi. Gashi an dawo gida kuma an buɗe ba ta ciki, babu telefon bare a buga waya. Ita ba lokacin waya bare ta ce bari na kira su. Shi yasa za mu san Allah mana ni'imomi da yawa a yau. Ana man sai ki buga waya, ina kuke ne, ga nan fa kun banni a masallaci, babu waya, babu internet, babu radio, babu television, ba keke balle mashin balle mota balle jirgin sama, babu kwata, babu komai da komai, haka suka rayu. So because of this, an iso Madina an ga babu ita, sai hankali shi kuma ya ba ta hau, sai kama dabba din raƙuma tasa sai ya ja ta, yana ja a hankali a hankali iya da ce tun da ya ganni bayan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai ƙara furta wata magana ba. Ni ban masa magana ba. Kowa a cikin tsoron Allah ya kai geji a zuciyarsa, kar ma yayi magana da ita a ce an samu khalwa, an samu privacy, yayi magana da matar da bai halatta ita. Saboda haka yasa ko maganar bai yi ba, ko ma cewa me ya faru, yayi jikinki bai yi ba, me ya faru aka manta ki, ko labarin bai sani ba. Kawai ya jawo ta haka yana tahowa. Me ke faruwa gabanin su shigo garin Madina? Sai ya zama Abdullahi bin Ubayy Salul shine shugaban munafukan duniya gaba ɗaya, wanda ba a taɓa munafuki da ya goge ya zama professional munafuki irinsa ba, saboda ba abin da ya haɗa shi kawai yayi za a. Shikenan yana jin haka sai fara yawo a garin Madina. Ya ji kuwa ne ya sabo na shaka kafin su dawo, sai ya zo ya sai menene namiji yake banta da mace sai haramun ne? Sai ya ce to mata dai a ce mata a gidan annabi daga annabawan Allah kuma ke banta da namiji, har a ce ga suna dawowa daga jeji, in mun yi magana ce muna son ta da hankali. Dai duba ta nan ku ga suwa suke zuwa, mu dai ba mu faɗa ba, amma dai kowa ya sa ido ya sai muharraminta ne shi ko ba muharraminta ba, me matsayin su ke banta, me yasa ha ta yi dare, me yasa shi ya tsaya a baya? In ba aka ban mun yi magana a ce magana, mu dai ba ruwan mu, ni dai ban faɗa ba, a ji a bakina ba, dai a duba wurin nan, abubuwan dai sun dame mu, dole wani lokaci a yi magana don a gyara abu. Saboda shi munafiki idan zai munafurci bai nuna wai daɗi yake ji, sai nuna wai a dame ki, abubuwa sun lalace, kai abubuwan ne muku ba sa mana daɗi fa. Sai ya faɗa, je can ya je can ya faɗa, har aka samu magana ta yi ta watsuwa. Shi Safwan ya ɗauko na Aisha radiyallahu anha, da Allah abin da ya abu yabo ne ko abun azarshi? Abun ayaba shi ne. Mutum ka gani a jeji, me ke faruwa? Yana fatan ya shigo garin Madina a masa taron bangi. Ashe gabanin shigo duk an shiga garin an ma sharri da shi da Nana Aisha radiyallahu anha. Yana shigowa yayi magana da mutane sai su ɗauke kai da an martanci waje yana zina da Nana Aisha, wal iyadu billah. Me ke faruwa? Sai ya ga ya shigo gari kawai ana ta jijjir fiska kula su da yawa ciki, ashe jita jita har yayi yawa na batanci a kansa. Nana Aisha radiyallahu anha bata san ana yi. Ta tafi gidan fiyayyen halitta ta zauna, ta koma ɗakin ta. Aku magana ta yi ta watsuwa to the end that ita bata sani ba, kawai ran nan sai ta ji ɗaya daga cikin wanda suka saka baki a maganarsa ba uwanta na jini, a wani ɗan baffanta, wasu malamai su ce kuma ɗan ummanta ne, wato ɗan uwa ne, kaman ɗan uwa ne ga baban takar radiyallahu anhu, ya matsayin ɗan ne. Sai har shi ma ya sa baki ya amince da zargin da ake mata, shi ma ya ɗora.
Sai ta ji mama ya ba cewa Allah wadan staka. Ta ce faru kuma da zaki ce Allah wadan sun Aisha ya ɓaci yanki Allah wadan, sai ranta ya ɓaci. Sai ta ce baki san me ake faɗa ba ne? A wata riwaya kuma an san sai an wata ba da ke gidan kawai sai ta raɗa mata ke cewa kai, waɗannan mutane dai ba su kyauta ba. Sai ta ce me ya faru? Sai ba ga abin da ake faɗa bai tabbata ma ta sani bai ba san ana yi. Hankalin tashi jita jita yawa ya takin da har manzon Allah da kansa ya ce je ki gidan iyayenki. Ta ce fa ban yi, ya ce idan baki ba Allah ne sani ban sani ba, Allah ya hukunta kan ku. Ko waje ba ta iya fita, mace mai daraja irin ta mata wannan zargi, ai akwai cin mutunci. Babanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kunya yake ga cikin saboda gare shi ana auren Annabi dawo gida, ai akwai tashin hankali ga wannan dattijon. Dattijon arziki Abubakar Siddiq, Allah ya kara da hankalinsa ya tashi, ya rasa yayi zai a rayuwa. Ana cikin wannan hali ne lokaci ya tsawo har Allah subhanahu wata'ala ya sa da wannan ayoyi da zamu karanta yana wanke Nana Aisha, yana tsarkake ta kari aka ma ta yi zin ba. Wanda ya fara watsa labarin sunansa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafukai. Sahaban da ya suka saka baki a wanda suka goyi bayan maganar, an samu ɗaya daga cikinsu mai suna Hassan bin Thabit radiyallahu anhu, shine na manzon Allah tsira minci sabai shi waƙe da ake ban musulunci a da shi ya goge wajen yi ne ba manzon Allah waƙoƙin da ba su saba wa shari'a ba. Aka samu shi Mista bin Uthath da yake uwanta na jini ta ɓangaren Abubakar Siddiq Allahu akbar kenan. Ku aka san wata 'yar uwarta wadda ake kiranta ko da ke ba 'yar uwar abokiyar zamanta, don a cikin mata Allah akwai mai suna Bintu Jahash. To 'yar uwar Zainab sunanta Ham Bintu Jahash masa baki. Wato kenan ita ta ce take a zama, ba ni san cewa kishiya don a kishiya, abokiyar zama. Ita Zainab Bintu Jahash iyalin fina na Aisha iyali ne. To yar uwar Zainab Bintu Jahash ne ta ɗauki wannan batanci dawo da shi. Amma ita kuma Zainab Bintu Jahash da ma take auren Annabi tare da Nana Aisha, ana faɗa ta ce ƙarya ne, ai wannan abun baban ya ba ƙarya ne. Duk yadda za a gamsa ta ce a'a ba. Na Aisha ta ce Aisha ba za ta yi wannan ba, ai na san halin ta, ai gida ɗaya muke tare muke da ita. Duk yadda za a yi ta ce ta ba za sa baki ba, ni na san Aisha ba za ta yi zina ba. Amma yar ta da ba ta gidan da ba ma miji ɗaya su iya da take watsa ta, ita ce Ham Bintu Jahash. To me ke faruwa a lokacin? Duk waɗannan sun sa baki a ciki, suna yawo da magana ɗin, wane faɗa, wane je. Abdullahi Ubay ibn shine Asabit kuskure ya sa shi ma ya sa baki. Mista bin Uthatha shi sa baki, Hamna bintu Jahash sa baki. To duka kowa ya gana abin shi wanda yake furta Abdullahi Ubay ibn shine bi gana categoric statement cewa Aisha ta yi zina, sai dai nan wurin dai a ga me yake faruwa. Mu dai mun ci a riƙa sa ido, abubuwa suna lalacewa. Su kuma waɗannan da ba munafiki suka kuma kuskure har sai suka dorar. Allah ya sa waɗanda na wanki na Aisha radiyallahu anha da cewa alladhi ja'u bil ifki usbatun minkum. Amma akwai sahabban da kwata kwata ba su yadda ba. Daga cikin su wanda ya fi kana na Aisha lokacin shine Usama ibn Zaid radiyallahu duk shi ɗauki kai yawo yake lisi ma ta kari ba mu yadda in ba so yake taba yi wa ayyana ba, wannan gaskiya ba ne. Ba za zargi ai Safwan aminin mu ne, mun san shi, ba mu da zargi gare shi. Waye taba zargin sa a cikin mu? Nana Aisha iyalin manzon Allah ne. So lokacin Usama shi ya tsayi waddaka lokacin Allah abun yayi tsatsi, Annabi sai shawarci sai ya ce shin zai sake Nana Aisha ne ko ya yi? Wasu daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin su da ya ga yadda Annabi hankalinsa ya ba ci ba sha, Aliyu Abi Talib Allah ya yarda, sai ya ce in dai sake ta zai sa ka samu lafiya ka iya bacci hankalin kai kwanta, babu laifi. Usama da ya ce a'a Annabi, gaskiya mu ba mu ba, ai ba ta yi laifi ba, zai yi akan zargi ba a tabbatar ba kuma a yi wa mutum hukunci. Ya ce shi bai ba. To a sahabbai babu ya wa na Aisha radiyallahu anha irin Usama ibn Zaid. To Annabi da ya ga ra'ayin ya rabu sai ya ce to ki je gida tukunna. Bai yi finalizing me zai yi ba, amma jiya to shine Allah subhanahu wataala ya turo ya ita karewa wanda ba samu isa ba darajar dan turo nan ayoyi ka darajar Annabi ba samu irin wannan ba sai ga Aisha radiyallahu anha. Duk zargin da aka yi Allah ya wanke ta, dalilin wannan Allah ya ɗaukaka darajarta. Hatta a cikin sahabbai maza da mata sai zama dalilin darajarta ya ƙara ƙaruwa. A lokacin ana saukar da aya aka wanke ta, ta yi ciki ka ta go Allah ya wanke don da ya ƙi laifi. Shi iyayen da sosai ki gidan mai garin gigin ki ta ce a ruwa na shi ya wanke da ba Allah ne, Allah nake godewa, saboda mun san halin mata kuma. To sai kuma ta ce yanzu ita Allah za ta godewa, ai ba mijinta ya wanke ba. To shine Allah subhanahu wa sai ya ce innal ladina, lalle ne waɗanda ja'u suka zo ifki. In an ce ifki ne aswa'ul kadhib, ƙaryar da tafi kowace muni. Ba a ce jabil kadhibi ba, ba a ce bil kadhib ba, ba a ce ya ƙarya ko kaza, a ce ifki, wato aswa'ul kadhib, wato in tara duk ƙaryan da wanda tafi kowanne muni ita ce al ifku.
Lalle ne wanda suka zo da mafi munin ƙarya minkum a cikin ku. Su wane ne a cikin ku? Shine minal mu'mina. Saboda shi Usama ibn Zaid, abun nan Hassan Thabit mumini ne, sannan Mista mumini ne. Uwanta lokacin an ta Abubakar duk shi ke dauyin dan tiyawa kan ake ciyar da ba ai ni nake ɗaukar nauyin sa rayuwa na dai daga ran zan kare ba sai Allah ro aya wala ya'tali ulil fadl minkum. A cikin sura za mu Allah ya ba Abu haƙuri, ya ce kai haƙuri kai masa, kai ma baka bukatan Allah ya yafe maka ne. To tukuna sai Annabi Abubakar Siddiq ya ce na yafe masa, amma ya ce wanda zai wa 'yata zafi a riƙa watsa ƙarya da shi kuma ina ɗaukar nauyin sa, ya dace ne ɗaukar nauyin nasa. Sai Allah ya kun malamai suka ce cikin ku muminai ne. Da wannan malamai suka ce duk da kuskuren da Hassan bin Thabit ya bai cire shi a matsayin mumini ba, kami bai shi a mumini ba. Amna bintu jama'a da ta yi bai cire ta ba, amma shi Abdullahi Ubay ibn an cire shi. Dalili saboda manzon Allah ya zo duk waɗanda da kaza nan kowa kula 80. Hassan bin Thabit ya shi bulala 80 radiyallahu anhu. Mista bulala 80, Amna ta bulala nan, amma bai wa bai ibn Ubay ibn Salul. Ma suka ce me yasa? Yace sababu aka suka wasu suka ce saboda bai da hope din zai shiryu. Allah ya riga ba shi labarin cewa wannan munafuki ne. So da haka munafuki ka'idan yin hukuncin haddi, wannan punishment din yana sa a yafe wa mutum zunubansa ne. To shi kuma munafuki ko an masa ai ba za a yafe masa sauran zunuban ba. Annabi bai masa bulala ba. Na biyu kuma suka ce su waɗannan da suka yi watsa jita-jita sun yi karikamin Aisha da Safwan sun yi zina wa billah. Amma shi wancan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da yake ya goge a munafurci, su kuma ba su iya ba dan ba munafukai ba ne. Shi bai yi categorical ba, zuwa yake zauna ce to wannan da a miji da mu dai mun yi magana ce mun yi magana faɗa ba mun gyara al'amura. Ku duba akwai ajini tsanan da Safwan babu menene matsabantuwa da mace mun ne, to duba na mu dai ba mu komai ba, sai ya koma ya zauna. To an ce dai Safwan dai ba mu sai faru ba, ba ma wurin Allah dai ya samu magana categorical magana kara sun yi, amma su kuma san ke ba sa kin san goya fursan yadda kuma wannan saba bai labari ba su me ke fa a lokacin Allah minkum da wannan malamai suka ce ba a cire su a muminai ba. La sabu sharran lakum, kada ku yi zata abin da suka kunnan sharri ne, hatta da shi abun Ubay Salul Allah ya kada ku sharri ne. Asa ga dan a ce an matar ka da zina ali za ka sharri, amma ya za mu ɗauki sharri bai don Allah ce ɗauke sharri duk da sharri bai tunda Allah faɗa mun amince. Kuma me yasa Allah ce kada ke sharri? Saboda dama a kodayaushe ne sharrin maka yi ma sharri akan kuma sharri alheri. Wannan shine da Qur'ani karanta a lokacin da asi da a miki, amma ni Allah ya sai ya zama iri mai gire ki. Wannan yana faruwa matuƙar zuciyar ki da kyau, to ko miki sharri so bilmi sautar na alheri ba ne ba. In min abu ne zama na ko zuciyar ki na da kyau. Na biyu ya zama da kowa mai sai alheri ba da kowa zuciyar ki. In mutum ya kiya to ana kulla shi gare shi sharrin sai ya rikide ya zama alheri. Allah ya ce kar ku sharri ne an muku, amma bal huwa khairul lakum. Allah ya ce ba haka ba ne, alheri ne gare ku. Malamai suka yana alheri ga fiskokin da yawa. Na farko dalilin wannan kazafi da aka yi an wanke na Aisha. Allah ayoyi akwai darajar da ce an miki ƙarya Allah da kansa yake ba kotu aka Allah da kansa yake yana na Aisha ba duniya da shekara 1400 a shi muna labarin na faɗa. Wa ya samu wannan daraja? Ai ba kowa ba ne. Ai ya zama alheri tunda har a yanzu ana nan kuma ana wanke ta. Na biyu wannan malamai suka ce duk wanda so na automatically ya zama yayi don riga ta da aka yanzu suka gare kare ba ta gare ta ya karya ta ne. Don Allah ya saukar da ayoyi kare ta wanda kuma ya ayata da Qur'ani yake faɗa yanzu ya karya ayan Qur'ani. So daga mutum ya buɗe baki ya ce shi fa ya yarda cewa na ne kare Qur'ani ridda ne, fita a musulunci ne. Na uku wannan ya ƙara sa an wanke shi Safwan. Ai tunda an wanke Aisha ba ta yi zina ba, by implication ai baya zina. To wai ake zina wannan zubin da ita shi ma an yi mai an wanke shi. Wannan domin ya zama na Allah ya bayyana wane na huki ya gane Abdullahi Ubay ibn wannan lokaci ya ƙara bayyana a duk garin Madina, kowa ya gane ashe daman duk abin da yake yawo da shi ba gyara yake nema ba, kawai matar shi ne. Ai ya ƙara ma alheri saboda ku ga abokanan gaban ku masu ɓata wuri, wannan shi ma alkhairi. Na biyar ya sa manzon Allah sallam ya ƙara riƙe Aisha hannu biyu saboda da abin tunta ya tura ta gidan iyaye, ya fara yin consultation akan sallami kuma ya saki koyari, amma Allah ya da kuma yanin iyanta me yasa? Shi yasa da waɗannan abu ya ce alheri ne gare ku. Don haka sharri idan an miki na ɓatancin magana ne, ko an maka sharri na ɓatancin magana ne akan mutunki ko mijinki ko akan ƴanki ko akan zamantaki ko akan aurenki, kada ki ɗauka sharri ne, Allah zai mai da shi alkhairi in dai zuciyarki na da kyau.
Shi yasa la tahsabuhu sharran lakum, ku riƙa kuna ga wannan matsayin riba wa khairukum ba ne ali ne ga kullu min alim. Kowanne daga cikin su wanda suka nan batanci da yana da maktasaba, abun da ya sana'antar wa kansa, abun da ya jawo wa kansa min al-ithmi, na zunubi. Wannan na daga cikin adalcin musulunci. Ba a ce dukkanin su zunubin su ɗaya ba ne, sai aka ce li kulli imri'in min, ko ɗaya da cikin su abun da ya aita na zunubi shi yake kansa. Li kulli imri'in maktaba min shi zunubin ya fi na wani. Don haka kowa gwargwadon laifinsa gwargwadon zunubinsa. Gwargwadon laifin mutum, wanda ya magana batanci sau 10, zunubinsa ya fi wanda ya tara, wanda ya sauta da zunubi wanda ya takwas. Shi yasa limri akwai gwadon participation a ciki, to shi gwargwadon ɗauka. Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci mafi girman al'amarinsa shine wannan shugaban Abdullahi ibn Ubay ibn in ji Ibn Abbas da sauran sahabbai radiyallahu anhum, shi wanda ya ci mafi girman zunubi na kibar din mafi girman zunubi shine da ya fara ƙarya. Wanda ai bayan wanda ya fara kirkiran ƙarya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi yasa akwai abun tsoro a yanzu a social media, Facebook ne, Twitter ne, haka kawai labari wani sai ita sharing, sai mu duk wani fara kiran ƙarya kowa zunubi. Wanda ya sharing yayi laifi, amma bai kai wanda ya fara kirkiran ƙaryan ya watsa ba. Don haka wanda ya fara kirkiran ƙarya ya jibinci mafi girman zunubi din gaba ɗaya, lahu yana da zabun zaba azimun mai girma. Shi Allah bai ibn shugaba kai azaba fita kowa girma. Malamai suka taro jahannama ko masa wutar jahannama ne. Tunda aka sa wannan sai ta wani kuma shirin bulala ta me tun ce zai tafi ta ga kasa riga sau da aka yi zunubi dala tanin ya zama ya fara wannan zunubin nasu don Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu. Su ya zama Allah subhanahu wata'ala ya yafe sauran kuma wannan shirye su a mu'mina. A yau mai suka duk wanda ya wa iyalin manzon Allah kazafi, Nana Aisha ne ko Nana Khadija ne ko Nana Safiya ko na Zainab na ko ce, malamai suka ce yin kazafi zuwa gari ya iya sa mutum a yanzu ya yi ridda. Me dalili? Hukuncin na Aisha bil Qur'an, hukuncin su bil qiyas hadiya, tunda ka iyalan matsira da aminci su tabbata gare shi suka kare, haka ba halatta tanci zuwa shi da murabatan su alkhair ku ce dan sa diya ya kara yadda kuma Allah ya ummu wa azwajuhum ma haka iyalan halitta mun ai ana kware ba ci wa uwa za iyaye kuma mai muke ai da bi ai na wasa bati ka duka iyalansa iyaye Allah subhanahu wataala ya kare su, Allah ya ra musu daraja, Allah ya ba ikon mutan fiye da dan sa ana. Na'am.
لولا إذ ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce laula ina ma da idh sami'tumuhu, lokacin da ka ji labarin, zanal mu'minuna wal mu'minat, mu maza mata zato bi anfusihim wa kawun khairi wa qalu tun fara ma da hadha kum iyani bin bayyanne. Me yasa su za su ci? Saboda lokacin bai ga gida uku wanda kuskure ya ce har kasanu sabi stabisa kuma Hamna bintu Jahash. Biyu suka yi kawai outright su ne irin zamatu ba mu ba gaskiya alaman ya to kiyali saki da magana ba ma sa suna kafe ni ƙarya wanda shi ma ƙarya. To su na biyu wanda matsayi ce mafi inganci. Sai na uku wanda tawakkufi, wato tawakkufi shine neither here nor there. Shi ni ban ce ya bani kuma ban ga ban kai ta ban ga ta ba, sai wanda suka yi shiru ce mu dai garan mu yi shiru kawai, shine tawakkufi. Kai tare da wanda suka ƙarya ne ba ka suka ce eh gaskiya ne. To ka'ida da mafi darajar matsayi wanda a ta tabbar shi tsayin su Usa ibn Zaid suka ce kawai ƙarya. Kuma yake gaya mana duk abin da ido bai gani ba, idan ana yawo da jita akan wani mumini mai ko mumina ma muke da khairi, to kada da shi wani tarbiyyar wani a wannan laula ma an sla imada ita mi in lokacin da kuke Abdullahi bai ibn ya yana cewa ga wanda sun fito ta kaza har kuma magana jirwaye kaman wani shar lokacin zanna minu ku maza mata tunda ba kwa wurin ku yi zakai nan ku mana bi sai kuma kunan ku kawunan boda maza mata mu safuwa din mu'mina. To da wani mu'mini ai yanzu ya zama dan uwansa ne. Na ina kuna cikin ne wata mace mu'mina ta ne zan mu'minati bi anfus da maza da mata kowa akwai wani ɓangaren zargin safan dan uwa kuma mu'min Aisha ya kuma mai ba. Ai da kun yi khairi kawunan tun kuka ji ruko ce a gaskiya wa ku ce wannan mu nan ne tar da mu da duk da ki baniyar uwar abokin kin ya kika ji zargi akan ko da akwai ƙarancin take wannan ban duk abin da aka mume shi in an ce nufin musulmi duk da aka zage shi da shi aka da clear evidence justify wannan zargi ce kare. Wannan shine da aka mana duk abin da ke tsakanin ta duka Zainab tu Jahar radiyallahu ce ban yadda ba, kuma ita da kanta da fara can yar ta Hamna da cadiya ne asalinta ba za ta yi wannan. Wannan ba shine adalci linci yadda ka disagree wani ku yi to kar ya sa zarge ko mu ji zargi su da abu yawo da jita jita.
Hamun ne abin da na jita mu da yaqini. Subhanahu wataala ya kai mu da yawo da jita kan yan uwanmu musulmai. Na'am.
جاءوا عليه بأربعة شهداء إن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma da sun zo shaidu guda ne. Fa in lam yatu bi shuhada, shaidu guda ba, fa ulaika, lalle masu zargin nan, inda Allah, a wurin Allah, humul kadhibuna siyata. La ja alaihi arba'ati shuhada, ina da sun zo shaidu guda huɗu. Aka ba a dorar zargin na an shaidu da suka yi claiming a zinan la ido da ido sun shaida, kowa ido ya ga, ko da cewa ɗin su yayi ya ga wani a kwance a cikin mayafi ban suke, to ya warware dan guda uku, guda uku na sa musu bula. Shi yasa ka mutum yana iya da kuma da gangan addai wannan victim mutane. Haka kuma punishment mai nauyi akan wanda ya in saurwa bula 100 da exile shekara da wanda ya aure ta taba aure a jefe su gaba ɗaya, a jefe su. Gashi wadatar da doka na da wahala. Wannan duk zamanin manzon Allah taba yin zina akan wani ɓangaren shaidu huɗu ba, taba rana aka wannan zina shaida huɗu ba. Kulli inda aka yi punishment ya tabba shine mutum da sai a confess statement shan sai zo yayi zina ko da ce ta yi, a nan shine aka yi hukunci. Ka ne suna a taba sa a zamanin manzon Allah sallam, saboda kin da wahala ce duka wani yayi ne in ya ka mutunci biyu kuma zinan ga punish nauyi don ji tsoro da yin. Allah subhanahu wataala ya kuma ya ga zuriyar mu da haka sai su zo da huɗu. Fa lam ya'tu bi shuhada, duk wanda ya zargin zawo shaidu ba ta yar wata ko dan uwa, ulaika inda Allah hubuna, wannan Allah sun zama to da ka da zargin amma babu automatically an zo ta Allah subhanahu wataala. Mafhum? Tayyib.
لولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Laula fadlullahi alaikum, ba falalan Allah akan ku da har ya muku doka kai buɗa ga wani kazafi yafe ma ba dan sayan Allah zuwa ku da fiti su kawo ba kan sauran mutane suke innocent su da laifi ba. Fi dunya al-akhirah, a duniya kira lamasum da shafu afaftihi azab da ba girma ta ku abin da kuka na aika ba. Wadan ta yi gangan suka tana da mini ban Allah yana da fa akan rahama da suka gayyo yayi hatta da suke in ba su yi ba wanda ba su da laifi. Wani Qur'ani ya taqu natan la siban zalamukum kha alamu laha shayqa. Ku ji tsoron fitina da in ba ta shan wanda suka zalunci kai laifi laifi ba ɗaya ya haɗe su. Kun yi sa'a ne a nan da akira uku da min ta fitina an ku da yan kadan a cikin ku ba. Kuma Allah ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu lahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Lalle da suke fitinar da suke cutar da suke sanya musifa tanci ga ne maza da mata sannan ba su tuba ba suna da azabar jahannama wa lahum azabul hariq, da azaba na wuta kuna. Allah na wata ya kare mu. So da haka falalan Allah ya sa ka su Hassa su Hamna su Misala wannan punishment haddi da aka musu Allah Allah ya zunuban ya tabbata su ne amma wanda ya ce wa iya manzon Allah tun daga kana yi a dasa a cikin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mu da watan na'am.
إذ تلقونه بألسنتكم تقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبوه هينا وهو عند الله عظيم.
Idh taqawnu a lokacin da kuke jajje shi faɗa gaya wa alaikum da harsunanku wa qulu ke faɗa afuwa da bakunanku alaysa lakum mun abun ba ku da ilimi aka kawai labari aka ku ai batanci na Aisha da Safwan wa tasabuna hayyina kun zatan wazigi da hayyinan mai sauƙi ne wa wa inda Allahi azim amma wurin Allah babban laifi ne. Idh la qawla kuke ta faɗa wani wani haka ruhu yake watsuwa wani lokaci a shiga jarima duk ya game cimma kuma babu gaskiya. Idh taqawnahu alsikum da haku wa taqulu ke faɗa bi kuke faɗa kunnan ku me suka me yasa kuke ka'iman da magana bakin ce wata isa Allah ke faɗa da kunnan to ci da ku dara ta isharar cewa ta masu yawo da jita ban ne ki mazu ta sariya ne saboda in ka faɗa akwai tsammanin zuciyar da to amma ta wa wa ke kom kai kuna faɗa a kunnan ku shine kawai ka ji mana babu ni na hali ba na dace ko babu zaton alheri kawai da kaji sai ka faɗa sai an ce yanzu ka yadda ka za faru sai gaskiya ne akwai hoko ba. To shine wa taquluna bi afwahikum ku kai matakin da kawai ku faɗa a ka'ida ke ce in ji magana mu zauna critically mu duba magana mu auna da hankali in akwai alce ku wani lokaci magana zauna ki kanki sai labarin ma ne kan gaskiya ba ko aka tan nami ce yanzu ai finna a hada sai su kina ba sai shiga to ai hoton gashi hada kai in kika Google images a Google kiga hoton ma kai wani aka for example to wani lokaci very simple investing ya isa ma ba gaskiya ba ne. Look at it critically sai ki gane abin ma kari ne. To amma kuran mu shi ba ma tunani mun ji abu sai mu faɗa kuma da astaghfirullah ashe abin ma ba haka ba ne. Ana ne ka isa mu gane cewa abin ba haka ba ne amma ba za mu yi ba. Shi sa Allah ya ce wa taquluna bi afwahikum kuna faɗa ga da baku kawai wani ya ji wani ashe ka dorar da labi idan ba matar ba da mu tsaya mu tabbata sa manzo Allah da mun ji sai bil mar'i man ayyu hadisa bima sami manzo Allah Mutum sai ya zama fil makari idan ya duk abu ya ji zai gaba, in ya ji gaba wannan shi ban da ke mai makare an balla daga kin ji ke sar ba duk da kun ji ba ki ba abin da ba ne sai mu ce wannan ƙarya ne, ba mu yadda ba. Allah ya ma laysa kun bihi ba da ilimi kai a jejin na kusan me ya faru ba. Da haka ilimi abin da aka kaza amma ba a gaba kai ba. Wasabu hayye kuna zaton wani ɗan ƙarfi ne a wuri ko huwa inda azim ya ce gaskiya na aifuwa babban al'amari ne a mu zubi ne mai Allah ya musu daraja. Allah kare mu jin mana mu ɗora bi ba. Allah subhanahu wataala ya ba ikon kiyaye sunan mu, ya bi zaton wa juna gaba ɗaya. Anan zaka ta Allahu ta'ala. Subhanaka allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita ala Ibrahim wa ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ta'ala.